To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a kan ɗan wasa Gerard Martin da kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Victor Font. Mu fara da ɗan wasa Gerard Martin. A yayin tattaunawa an tambaye sa shin ya yake ganin komawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wataran, ya ce ai kuɗi ba komai suke iya saya ba. So magana ta gaskiya, kalaman wannan ɗan wasan gaskiya ne, kuɗi ba komai yake iya saya ba, musamman ma farin ciki da wasu abubuwa makamantan haka. So amma fa ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai wasu manyan gidan jaridu wanda sun kasance suna wallafa abu ne a dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun maida wannan ɗan wasan martani, kuma ni ma ina goyon bayan wannan martani suka maida wa wannan. Bayyana cewa ai shi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za su ma iya biyan kuɗi saboda kada ya zo ƙungiyar su. So magana ta gaskiya, ni na ganin cewa ɗan wasa Gerard Martin ɗan wasa ne wanda bai da waje a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kwata-kwata. So magana ta gaskiya, ba amfani ma ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda bai zai zo ya samu farin ciki da yake so ba. Idan ya zo, ko zaman benci ne ko kuma ya tafi loan. Ɗaya daga cikin wannan sai ya faru. So kun ga kuwa bai samu farin cikin da yake so ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Sabida muna da 'yan wasannin da ba tsaran wannan ɗan wasan ba ne a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma mu mun riga da mun sani ba wai hazikan 'yan wasan ne ba ma samu a Real Madrid daga Casillas ba, kawai dama ne ba iya ba su. Real Madrid ba ta iya juran wai ta jira ɗan wasa sai ya goge waye waye kamar yanzu yadda aka ba ku ba su dama. Shi karan kanshi ɗan wasa Raul Asensio yanzu mun san cewa yana yin abun da ya dace, amma kuma yana buga wasa ne saboda 'yan wasannin da suke buga wannan wajen daga masu injury da dai sauransu abubuwa makamantan haka. Wannan shi ya ba shi damar buga wasa. So dan wasa Cubarsi shi ma bai isa ya samu first 11 a Real Madrid ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Na faɗa na ƙara, dan wasa Cubarsi bai isa ya samu waje a Real Madrid ba, ba wai dan wasa Gerard Martin ba ma, wanda wani wasan benci, wani wasan first 11, haka yake kasancewa da shi. So wannan dan wasan ni na ganin cewa bai ma kamata a tsaya ana wani cece kuce a kansa sosai ba. Sai kuma batu na biyu a dangane da ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Victor Font, ya fito ya magantu a dangane da cewar idan har muka ci zaɓe, ɗaya daga cikin aiki da zamu yi shine zamu yi ƙoƙari mu shigar da ƙaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid TV, ma'ana wannan gidan jaridar Real Madrid TV. Ya ce za mu yi ƙoƙari mu shigar da ƙaransu saboda lalata gasa da suke yi. So ina jin cewa idan za a haɗa shugabannin Barcelona daga na farko wanda ya fara president ɗin Barcelona zuwa kan Laporta na yanzu, ko kuma in ce wanda ya soka na yanzu Laporta, ina ganin cewa ba ku isa ku dakatar da wannan Real Madrid TV ba. Abu na farko, Real Madrid ni a ƙwallon kafa ma gaba ɗaya timatiman ƙwallon kafa ita ce kaɗai na sani ƙungiya wanda ta ɗauki nauyin gidan TV, ta ɗauki nauyin gidan TV sukutum. Gidan TV ma Real Madrid TV ake kiranta, take biyanta ba tare da wasu ayyuka ba, kawai abubuwa da suka shafi Real Madrid wanda take so a yi su suke wallafawa a wannan gidan jaridar nasu. So ita kaɗai Real Madrid na sani take da wannan gidan TV. Idan ma akwai wata ƙungiya wanda take da shi, ni ban taɓa jin sunanta a ƙwallon kafa ba. Ban taɓa jin wata ƙungiya ma tana da wani wannan gidan TV nata na karan kanta ba, sai Real Madrid din. Sannan abu na biyu, Real Madrid ita take biyan wannan Real Madrid TV din. Idan kuma ana so Real Madrid ta daina amfani, ko kuma in ce a dakatar da wannan Real Madrid TV din, to ni na ganin cewa hanya mafi sauƙi a dawo a fara yin adalci. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Ba zai muna ji muna gani ana cutar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma a ce wai ba za ta ke yin ƙorafi akan abubuwa da suke faruwa ba. Wannan kawai zance ne. Shine magana ta gaskiya. Mu muna goyon bayan Real Madrid TV. Sannan kuma yaƙin da Florentino Perez kake yi, muna nan muna jira. Idan rabonka ne zaka hau president ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, za mu gani zaka iya dakatarwa ne ko kuma ya Florentino Perez ne zaka hau ka samu. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Shin daga ƙarshe me zaka iya faɗa dangane da waɗannan kalaman na ɗan wasa Gerard Martin da kuma Victor Font? Mu haɗe a comment section.